Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mafarkin Ummi, kashi na huɗu. Ta kalle shi cikin yanayi mai ban tausayi, ta ce, "Don Allah dai ka yi haƙuri. Ni wallahi ba zan ma iya zama da kishiya ba." Tabbas shi ma ta bashi tausayi don ya san za a yi rigima kuma za a tayar mata da hankali. To amma ya zai yi? Ya yi iyaka bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya haƙura da Sumayya, amma ya kasa. Kuma shi ɗin ya tabbatar zai yi mata adalci ya samar mata da duk wata nutsuwa da take buƙata a gidan aurenta. Daga wannan 'yar hira da suka yi ya tabbatar ita ɗin mace ce ba mai son hayaniya ba. Shi ɗin ma haka ne tsarinsa. Don haka ƙara burge shi kawai ta yi, kuma tabbas ba zai bari ta kubce masa ba. Suka yi shiru na ɗan lokaci, kowa da abin da yake ransa. Ya muskuta ya sauke ajiyar zuciya sannan ce, "Kar ki damu da kishiya, tunda ba da ita zaki zauna ba. Da ni zaki zauna tunda ni zan aure ki." Bata san me za ta ce masa ba, don haka ta kalle shi kawai ta mai da kanta ta sunkuyar. Suka sake yin shiru na ɗan lokaci. Jima kaɗan ce, "Kada ki takura kanki yanzu. Kin gane ko? Ki bari mu bi abin a hankali. Ke dai ki bani dama, insha Allahu za mu samu fahimtar juna." Ta ce ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri mu bar magana, kafin ma Sa'ada ko Nihila su ji. Ka san dai ba, wai ya za ki dinga bani haƙuri kamar kin yi min laifi? Ko da yake laifin kika yi, tunda kin sace min zuciya. Ni kuma na sallama miki ciniki ya faɗa, don haka kin ga babu magana haƙuri ko?" Shirin ya fara tsawaita. Usman ya duba waya sai ga ƙarfe 9 har da minti 5. Ya miƙe yana cewa, "Bari in tafi in baki ki je ki huta ko? Dare ya fara yi, gashi gobe da aiki." Ita ma ta miƙe ba tare da ta ce komai ba. Ya kama hanyar fita daga falon. Ta bi shi a baya ba tare da ta ce masa komai ba. Suna fita ƙofar falon ya juyo ya kalle ta. Suka tsaya suna fuskantar juna. "Dona cika ki da surutu ko?" Da ya gajeren murmushi ba tare da ta ce komai ba. Yana kula da yadda take cikin damuwa da dogon tunani. Amma ya riga ya gama sa ransa cewa ba zai saurari duk wani ƙorafi nata ba. Ya san idan dai har ta daure ta saurare shi ko na sati ɗaya ne, to sai ya sace zuciyarta kamar yadda ita ma ta sace zuciyarsa ba tare da ta bashi wani notice ba. A nan suka yi sallama, ta koma cikin gida, shi kuma ya fice ya shiga motarsa cike da walwala. Yana tayar da mota ya kunna waƙar Puzzle of Heart ta Backstreet Boys. Ya jefa mota kan titi yana tafe yana bin waƙar a hankali, yayin da ƙamshin turaren Sumayya wanda ya maƙale masa hancinsa yake jefa shi cikin nishaɗi. A falo ta tarar da Umma suna zaune ita da Maryam da Aminu. Sai mai aikin Umma wato Baba Turai suna hira. Bayan sun amsa sallama ta Umma ta ce, "Baƙon naki ya tafi?" Ba tare da ta kalle su ba ta ce, "Eh, dama ba wani daɗewa zai yi ba." Da sauri ta shige ɗaki saboda kar Umma ta sake jefo mata wata tambayar. Ita kanta Umma ta san ba amsar tambayar kenan ba, ta dai haƙura ne. Dan idan dai Sumayya ce, to idan ta gama nuku-nukun a ɗaki za ta same ta ta ba ta labari. Tana sane da yadda Sumayya take ta ƙoƙarin kaucewa soyayya tun bayan rabuwarta da Bashir. Da farko ta kawo mata da kai, amma zuwa yanzu kan ba za ta ƙyale ta ba, musamman da yake an fara magana auren Maryam. Gara ta haɗa su gaba ɗaya ta aurar da su ko za ta samu nutsuwa. Kamar yadda ta saba, kullum ƙarfe 10 na dare ta gama duk wani abu da take yi, ta yi shirin kwanciya bacci. Sai dai takan zauna a kan gadonta ta ci gaba da kalle-kallenta a waya ko kuma ta yi karatun littafi. Wani lokacin kuma sai su yi ta hira da Maryam har zuwa lokacin da bacci zai kama su, sai su kashe fitila su kwanta. Chat daban-daban take dubawa a groups na WhatsApp message. Ba ta riga ta yi saving number sa ba, amma tana kallon number ta gane. Ba tare da ta buɗe message ɗin ba ta karanta saƙon nasa. "Hey, beautiful." Ta zuba saƙon ido tana tunanin abin da za ta yi da shi. Waya za ta yi da mutumin nan ne? Ba zai ma bari ta yi tunani ba. Ta kalli lokaci ta ga ƙarfe 10:15 na dare, kuma yake chat da ita a wannan daren. Idan matarsa ta kama su fa? Har cikin ranta take jin kamar abin da take na kula Usman cin amana ne, amma kamar shi bai ga hakan ba. Gaskiya ba za ta iya ba. Hankalinta yana kan wayar, bata ma san lokacin da Maryam ta taso daga kan gadonta ta ƙaraso kusa da ita, ta leƙa wayar don ta ga abin da take kallo cikin wannan tsananin damuwar ba. Muryar Maryam ɗin ce ta katse mata tunani tana cewa, "Wai ke me kike kalla ne haka? Kike neman firgicewa?" Kafin ta yi wani yunƙuri ta zare waya daga hannunta. Ba tare da ɓata lokaci ba ta gane saƙon. Ta ɗago ta kalli yayar tata tana dariya ta ce, "Oh, haba, ashe sabon kamu kika yi matan nan shine kike neman ninke ni baibai.
Shi ne yake ta kiran ki jiya da Samir ya zo ko? Ke kina da matsala wallahi. To ba wani kamu, mijin wata ne, kuma wallahi kin san ba zan iya ba. Ta yi kyalkyale da dariya ta ce, to ai kuwa mijin watan shine babban kamu. Shine zai riƙe miki amana da samari suka kasa riƙe miki. Duk da ta sa rigimar Maryam, amma haka ta bi ta da kallon mamaki. Ita ko ta sa hannu ta sake zara waya daga hannunta, ta danna hoton da yake kan DP ɗin Usman ta ƙare masa kallo. Yana tsaye a jikin motarsa sanye da fararen kaya, yana riƙe da wayarsa yana dariya. Ta mai da hoton, sannan ta kalli yaya tata tana murmushi, ta ce, kuma gashi ya iya ɗaukan wanka wallahi. Husband material, 1 million yards. Uwar gida ta riga ta gyare shi tsaf. Kyan wannan ki wuf da shi. Ta harare ta tana faɗin, kin san waye kuwa? Ko ma waye, tunda dai ya kawo kansa ai ya shirya. Nan ta yi mata bayanin alaƙarsa da Sa'ada, don duk wanda ya san Sumayya to ya san Sa'ada. Ta yi dariya ta ce, ni matsala ta da ke, you are too loyal wallahi. To ai wannan ba wani abu ba ne. Ke ba fitina kika je nema ba. Aure fa za ku yi. Kada ki mamaki ma Sa'adan tafi ki jin daɗi idan abin ya tabbata. Dan Allah ki saki ranki. Tunda dai ba ke kika je kika neme shi ba, shi ya nemo ki. Ko da ma sun nuna rashin yardarsa na ɗan lokaci ne. Da sun ga ba wasa kika je yi ba za su haƙura. Ta ɗaga wayar Sumayya ta buɗe chat ɗin Usman ta ba shi amsa saƙon da ya yi wa Sumayya. Emoji, sannan ta miƙa Sumayya waya. Ta karɓi waya tana cewa, ke baki da zurfin tunani. Shi ne matsala ta. Ta buɗe baki a daidai lokacin da ta kalli wayar ta ga ta amsa masa saƙon. Kuma a buɗe ta bar chat ɗin. Har wani saƙon ma ya ƙara shigowa. Ta ɗago ta kalle ta idanunta raurau da hawaye ta ce, ya zaki min haka? Ta yi ta tashi ta koma kan nata gadon tana dariya. Ta ce, to bari in kira Habibina ne masa good night. Daga baya ma ya faɗa. Ta kalli saƙon da ya sake turowa. Baki bacci ba ashe? What are you doing? Dole ta bashi amsa saboda saƙon ya riga ya yi blue tick. Don haka ya san ta karanta. Just get ready to sleep. Okay, good night. Good night. Ta rufe WhatsApp ɗin ta ajiye wayar a gefen fulanta. Ta zame ta kwanta zuciyarta cike da tunani kala-kala. Ba ta so ta tambayi kanta ko tana son Usman ko ba ta son shi. Dan tana ji a ranta idan ta yi wa kanta wannan tambayar to zuciyarta za ta ba ta kunya. Amma tabbas ta san ba za ta iya aurensa ba, dan ana barin halal ko don kunya. Duk da kasancewar Sumayya bata bashi wata sahihiyar amsa ba, amma dai ya ji daɗin ganinta, kuma yana ji a jikinsa za ta saurare shi a hankali. Kai tsaye gida ya wuce, inda ya tarar da Nihila ta riga ta dawo daga gidan Ummi. Yana zaune a falo akan kujerar zaman mutum uku, sanye da kayan baccinsa. Yayin da Nihila take kwance akan kujerar ta tayar da kai da cinyarsa tana gyangyaɗi. Ya rufe Instagram a wayarsa da ke hannunsa sannan ya buɗe WhatsApp. Duk da bai yi niyyar chatting da Sumayya a wannan daren ba, amma sai ya lalubo lambar ta ya duba. Haka kawai ya tsinci kansa da jin daɗi lokacin da ya ga tana online. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba ya tura mata saƙo. Da farko ya zata ba za ta kula shi ba, da ya ga bata bashi amsa ba. Amma jimawa kaɗan sai ta buɗe saƙon kuma ta bashi amsa. Duk da emoji ne kawai amsa tata, amma ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Hirar ba ta yi wani tsawo ba, ya mata sallama tunda ta ce bacci za ta yi. Yana tura mata saƙon ƙarshe da ya tabbatar ta karanta, sai ya goge chat ɗin daga wayar tasa. Yana da tabbacin cewa Nihila ba ta duba wayarsa. Amma dai ya san idan ta zargi wani abun to tabbas za ta duba, ko kuma garin neman wani abu ta je ta gani, tunda ta san pin ɗin wayar. Ba so yake ya ɓoye mata wani abu ba, amma dai ya san bai shirya ya gaya mata zai ƙara aure ba. Ya fi so sai ya gama samun amincewar Sumayya tukunna. Dole ya san ba zai samu kan Nihila da sauƙi ba. Amma dai ya san sai ya auri Sumayya, ba gudu ba ja da baya. Ita ma kuma Nihila ba zai taɓa rabuwa da ita ba don yana son ta. Duk su biyun zai haɗa. Ya shafa kan Nihila da ke kwance a cinyarsa yana cewa, a daina mafarki na, gani nan a zaune. Tashi mu je mu kwanta. Ta buɗe ido ta harare shi tana dariya, ta ce, to mafarkin me zan yi bayan gani ga ka live and direct? Ni ma shi na gani ai. Amma kina kwance a jikina kina ta mafarkina kina wani murmushi. Ta yi dariya ta ja gemunsa tana ƙoƙarin tashi zaune, ta ce, kai ko? Ya ƙyalƙyale da dariya. Suka miƙe suka haye sama bayan ya gama kashe fitilan ƙasa. Cikin ƙanƙanin lokaci soyayya ta kulli tsakanin Usman da Sumayya. Da farko ta so ta ƙi sauraron sa, amma da yake shi ɗin ya iya tsari, sannan kuma ya haɗa baki da Maryam, tana ji tana gani take biye masa. Kullum daga safe har zuwa azahar suna chatting a WhatsApp. Sannan da yamma kafin ya bar ofis sai ya kira wata sun sha hira. Duk bayan kwana 2 kuma sai ya je zance gidansu. Musamman da ya samu Maryam ta raka shi ya gaida ummansu. Sai dai duk da haka, Umma ita kanta tana auna nauyin abin. Ta san Sa'ada kuma ta san umminsu. Dole sau ɗaya suka taɓa haɗuwa. Dole tana kyautata musu zato, amma dai tana gaya Sumayya ta ba a hankali. Sannan kuma idan ta ga abin da matsala, to zai fita haƙura. Ranar Juma'a ce yau, kuma ya yi wa Sumayya alƙawarin zai je gidansu da yamma. Yanda ya gaya mata shi da abokinsa Mustapha za su je. Kai tsaye daga ofis ya wuce masallacin Juma'a. Bayan ya idar da sallah sai ya tsaya a Pizza Hut ya ci abincin rana. Sai ƙarfe 4:30 ma za su haɗu da Mustapha, don ƙarfe 5 ya ce wa Sumayya za su zo. Da haka sai ya yi tunanin kawai ya wuce gida ya ɗan huta, sannan sai ya sake kaya, don fararen kayan da suke jikinsa sun yi datti. Ya san ba zai ɓata lokaci ba, tunda Nihila ta gaya masa a gidan Ummi za su wuni, ita da yara, sai dare za su dawo. Ga mamakinsa yana shiga harabar gidan ya ga motar Nihila. To me ta dawo yi? Ita da ta ce sai dare. Ko da yake ai ba yau ya fara dawowa ya canza kaya ya fita ba. Da haka idan ba shi wani abu ba, to ba lallai ta gane inda zai je ba. Ya ƙarasa ya ajiye motarsa a wajen ajiyarta sannan ya shiga cikin gidan. A ɗakinsa ya same ta kwance a kan gado, ta lulluɓe jikinta saboda yadda ɗakin ya sanyi da alama bacci take. Motsin taɓa ƙofarsa ne ya tashe ta. Ta juyo a hankali ta ce, "Babe, har ka dawo?" Ya ƙarasa kan drawer gefen gadon ya ɗauki remote ɗin AC ya rage sanyin. Ya mayar ya ajiye yana faɗin, "Na dawo. Wannan sanyin ai sai ya saki ciwon kai. Gashi nan kin kuɗin da ne." Ya zauna a gefen gadon ya fara ƙoƙarin cire safa da ke ƙafarsa. Ta yi dariya ta tashi zaune ta sumbaci gefen kumatunsa sannan ta ce, "Sannu da zuwa." "Yauwa, ina yaran na ganki a nan? Ke da kika ce min kuna gidan Ummi sai dare za ku dawo." "Wallahi kaina ne yake ciwo. Kawai sai na baro su a can na taho na huta." Ta ba shi amsa tana gatsa na fuska. Ya gyara zama ya juya yana fuskantar ta sosai cikin walwala. Ya rankwafa yana kallon fuskarta. Sai da suka haɗa ido sannan ya ce, "Are you pregnant?" Ta kyalkyale da dariya sannan ta lakace masa hanci ta ce, "Don Allah ka bari. Ka san fa ina shan pills ko? In fact ciwon kan ma na period ne. Kuma fa na gaya maka ba zan sake haihuwa ba, ko? Wallahi ba zan iya ba, don akwai wahala." Ya koma gyara zamansa. "Dama da wahala mana. Amma ai ma ƙara biyu ko? Kin ga yara huɗu ai sun ishe mu." Da dai maza suna ɗaukan ciki da sai ne maka cikin, kai ka haifa mana. Amma gaskiya ni dai ɗan ba ƙara. Kayan lunch ne? Ta tambaya. Wanda ya san ta yi haka ne dai ya rabu da ita da magana haihuwa, tunda ita dai ta rantse ba za ta sake haihuwar ba. Na ci abinci. Kuma ki ci gaba da baccinki, ni ma wanka zan yi. Ta gyara kwanciyarta yayin da shi kuma ya miƙe ya shiga ban ɗaki bayan ya cire kayan jikinsa. Shi ɗin ma ba mutum ne mai son tara yara da yawa ba, amma dai yanzu da yake da yara guda biyu zai so ya ƙara biyu su zama huɗu. Dole idan bai samu ƙarin ba ma shi ba shi da damuwa. Ko da yake yanzu da yake shirin auren Sumayya, idan ta shigo ta haifa masa biyun shi kenan ya cike. Lokacin da ya fito daga wanka, Nihila ta riga ta fita daga ɗakin. Da haka nan da nan ya shirya ya feshe jikinsa da turare, ya ɗauko mukullin motarsa ya sako. A falo ya same ta tana kallon TV. Dan kafin ya ƙarasa cikin falon ta ƙare masa kallo, ta ce, "A'a, sai ina na ga an ɗau wanka haka?" Ya yi dariya. "Nowhere in particular. Zan je wajen Mustapha dai. A later on za mu haɗu da boys mu yi hira for a while kafin na dawo. Kin san mun shiga weekend." Ya ƙarasa ya sumbace ta, da ya masa a dawo lafiya sannan ya fice. Ta bi shi da kallo tana tunani. Wannan ɗaukar wankan bai mata ba. Kwana biyu nan tana kasa gane kansa. Da farko ta fara tunanin ko ya yi wata budurwa ne, to amma ko ɗaya bata ga alama a wayarsa ba. Dan sai da ta caje WhatsApp, Facebook da Instagram ɗinsa bata ga wani baƙon abu ba. Da yake sakatariyarsa ta ofis ma mutuniyar ta ce, babu tambayar da bata yi mata ba, amma ta tabbatar mata da babu komai. Sai dai ta yi mata alƙawarin idan ta ga wani abu za ta yi mata magana. Haka dai ta gaji da tunanin ta watsar, da in dai Usman ne, to a yadda take kula da motsinsa, ta san babu yadda za a yi wata budurwa ba tare da ta gane ba. Dan kafin ya ƙarasa gidan Mustapha ya kirawo shi a waya, da haka a bakin gate suka haɗu, ba tare da ɓata lokaci ba suka wuce. Har suka isa gidan Mustapha na ta masa tsiya saboda yadda ya ruɗe akan Sumayya. "Ni dai dan Allah idan mun je ka gaya Sumayya ta haɗa da malamin ta wanda ya mallake mata kai. Dai ina jin irinsu ne ake cewa aikinsa kamar yankan wuƙa." Ya harare shi sannan ya mai da idonsa kan titi yana faɗin, "Babu wani malami. Ka dai san I have eyes for good stuff kawai." "Gaskiya ne mutumina, ba zan gane ba." Ya ba shi amsa yana dariya. Sai da ya samu waje a bakin gate ɗin gidan ya yi parking sannan ya kirawo ta.
Ba jimawa ta fito ta yi musu iso. Suka shiga falon baƙi suka zauna, sannan ta koma ciki ta kawo musu ruwan roba mai sanyi. Ta koma ta zauna a kujerar zaman mutum ɗaya wadda ta fi kusa da gefen da Usman ya zauna a kan kujerar zaman mutum uku. A kunyace ta gaishe su, suka ɗan taɓa hira, sai dai Usman yana kula da yadda har yanzu ta kasa sakin jikinta da shi. Kamar dai har yanzu bata amince cewa tana son shi ba. Ya san cewa tana buƙatar lokaci, don da wannan shine karo na biyu da ya zo zance wajenta. Sai dai waya da yake kiranta kusan sau uku kullum. Ba su wani daɗe sosai ba suka yi mata sallama za su tafi. Ta miƙe tafi bayansu suka nufi ƙofar fita daga falon. Suna fita harabar gidan, Mustapha ya ɗan tsaya ya dube ta, ya ce, "To ranki ya daɗe, sai wani zuwan kenan? Ko kuma sai na zo ɗauka amarya? Don wannan abokin na ina jin ko gobe kika ce a fito, shi a shirye yake." Ta yi dariya ta sunkuya da kai tana faɗin, "Na gode, sai da safe." Ya dubi Usman ya ce, "Abokina, ina jiran ka a mota." Ya fice ya basa a tsaye akan barandar ƙofar falon. Ta ɗan tsaya tana jiran Usman ya wuce gaba ta ƙara sai masa rakiya, amma sai ya ƙi tafiya. Ya tsaya kawai yana ƙare mata kallo, duk da kanta a ƙasa yake. Doguwar riga ce a jikinta ruwan toka, ta rufe kanta da siririn jan mayafi. Kallon da yake mata yasa ta kasa nutsuwa, don haka ta kama bakin mayafinta tana wasa da shi a hannunta. Kunyar Sumayya tana da yawa. Zai iya cewa bai taɓa ganin mace mai kunya kamar ta Sumayya ba. Kuma kunya tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke burge shi da ita. Ya yi gyaran murya ce, "Zan tafi Sumayyatu, sai yaushe zan dawo?" Ta ɗago fuskarta za ta bashi amsa, kafin ta yi magana suka haɗa ido. Ya samu ya riƙe ƙwayar idonta na ɗan lokaci. Ta yi takaitaccen murmushi ta yi ƙasa da idanunta a hankali, sannan cikin sanyin murya ta ce, "Don Allah ka bari." Ya yi gajeriyar dariya ya ce, "Na bari ba sai na tafi ba ko?" Ta ɗago ta kalle shi da mamaki a fuskarta. Ta sake yin gajeren murmushi ta ce, "Ka yi haƙuri ka daina sona, don Allah ka bari. Ya za a yi na aure ka bayan na san matarka? Ai ban kyauta mata ba, kuma ban nemi zaman lafiya ba." Ya shirya wa hakan, da yana kula da yanayinta tun da suka zo. Ya ƙara takobi ya ƙara matsawa dab da ita ta yadda har tana jiyo ƙamshin turarensa. "Sumayya," ya kira sunanta a can ƙasan maƙogaransa. Ta ɗago a hankali ta kalle shi sannan ta sake sunkuya da kai. Ya ci gaba, "Ba zan daina son ki ba. Ke ce za ki haƙuri ki yarda na aure ki. Musamman tun da ke ma kina so na. Ki ci gaba da yi min addu'a, Allah ya bani ikon yin adalci a tsakaninku. Kin ji?" Sai ka yi shiru na ɗan lokaci, dole ta san zuciyarta tana son shi, amma ko da wasa ba ta bari tunaninta ya kai ta nan. Kuma ba ta faɗa wa kowa ba, amma gashi yanzu ya ce mata ya san tana son shi. Yadda yake magana cike da yaƙini shine abin da ya fi bata mamaki. Ko dai zuciyarta ta zama shara-shara ne da har yake hango abin da yake ciki. Allah Allah take ya matsa daga kusa da ita saboda yadda kamshinsa yake mata tasiri. Sai dai shi ta ga hankalinsa a kwance yake, kamar ma tsayuwa haka tana mishi daɗi. Gashi idonsa yana kan fuskarta, ta yadda da zarar ta ɗaga idonta suke haɗa ido. Ta ɗan motsa kaɗan ta ce, "Um." Ya yi murmushi ba tare da ya motsa ba, ya ce, "To ai biki bani amsa ba. Kin yi alƙawarin ba za ki sake cewa na daina son ki ba?" Ta ɗago idonta da niyyar ba shi amsa suka haɗa ido. Ya yi murmushin da ya sa ita ma ta yi masa murmushi, duk da ba murmushin take son yi ba. "Um," ta ba shi amsa da murya ƙasa-ƙasa. Don ta kula muddin bata ba shi amsa ba, ba zai tafi ba. Ya yi murmushi mai sauti wanda yake ƙara kwarjininsa kyau. Ya ja baya yana cewa, "Good. Yanzu kin ga sai ne sauri na tafi, kada madan ta rufe min ƙofa." Yanayin da ya magana ya bata dariya. Suka jera suka nufi gate, yana sake jaddada mata yadda yake son ta. Ya ƙarasa jikin ƙofar bayan motar ya buɗe. Ya ɗauko wata 'yar ƙaramar jakar takarda mai ruwan pink ya miƙa mata yana cewa, "Wannan naki ne." Kallo ɗaya ya mata, ta tabbatar da cewa ko ta ce ya bashi ma ba zai bari ba. Da haka ta miƙa hannu ta karɓa sannan ta ce, "Thank you." Suka yi sallama ta shige gida, sannan ya shiga motar, inda ya sa Mustapha yana jiransa, ya ja motar suka wuce. Jikinta a mace ta koma falo, ta zauna ba tare da ta san me yasa ta zauna ba, domin cikin gida ya kamata ta shige. Ta haɗa tafukan hannuwanta ta rufe fuskarta. Ba ta san yadda za ta yi da Usman ba. Tabbas zuciyarta tana son shi. Ta ranar da ya rage mata hanya ta san haka. Amma dai ta so a ce bai sake neman ta ba, wataƙila da shi kenan komai ya wuce, da ita dai ba za ta neme shi ba. Anya ko za ta iya auren mijin Nihila? Idan ta yi hakan ai zai zama cin amana. Don ko Sa'ada ba za ta ji daɗin wannan auren ba. Wataƙila ma ƙarshen ƙawancensu kenan. Kanta gaba ɗaya dai ya kulle. So take ta ce Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi.
Amma ta kasa, saboda a can ƙasan zuciyarta ba ta son ya kasance rashin aurenta da Usman shine alkhairin. Lallai sai yanzu ne ta sake tabbatarwa cewa zuciya ba ta da ƙashi. To idan ban da haka, ita mai ma kai ta faɗa soyayya, ita da ke jinya zuciya. Ko da yake ta san Usman ba zai mata yadda su Bashir suka yi mata ba. To amma fa shi ma namiji ne. Kai, ba dai Usman ba. Ba zai yaudare ta ba, dan shi ɗin bai yi kama da mayaudari ba. Ƙwarai, tabbas Usman bai zo da nufin yaudara ba. Sai dai kuma rikicin da zai taso fa. Ko da yake, Hausawa sun cewa abu mai kyau baya zuwa da sauƙi. To sai mu ce Allah ya baki sa'a, Sumayya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.